Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar da aka ɗiba ta cika kuma ta kammala, har an jere wa amarya ɗakin ta fes, sai tashin ƙamshi yake yi. Uwar gida ma nata ɗakin tamkar sabuwar amarya a cikin leda. Saboda sabon gida ne shi yasa komai nata ya zamo sabo. Ango baki har kunne, zuciyarsa cike da zumuɗin ganin amaryarsa a gefensa. Magaribar fari 'yan uwan ɓangaren Sa'adda da na su Papa suka haɗu wurin yi wa Basma rakiya zuwa gidan doctor, wacce wannan ranar zar aka shafe shi da gyaranta ta kowace kusufa. Ta sha lalle tamkar wata sabuwar halitta, tsabar kyawun da yayi mata. An zuba mata kitso ƙananu ƙananu duk da uban tulin gashin ta mai tsawo da cika. Ta ko ina kamshi ne yake fita a jikinta. Ta yi kyau sosai tamkar kasa ce ta ka gudu. Fatar ta ma ta sha gyara tamkar wata tarwaɗa, tsabar santsi. Fuskar ta ta ƙara haske tana sheƙi tamkar sabon wata dan daren 12. Motoci ne suka jera a ƙofar gidan Alhaji a daidai lokacin da suka saka Basma gaba da nasihohi kala-kala. Kukan da take yi ne ya sa zuciyar Papa ta karye, shi ma ya shiga sharan nasa hawayen. Duk da daren nasu ne su biyu, saboda shi ma tasa amaryar a ranar ake shirin mika ta gidansa. Haka wata kanwar Falmata wacce ta fito daga dangin su Adda ta bambare Basma da ke kankame a jikin Papa tana kuka. Hannunta ta riƙo suka fito falon Alhaji zuwa ƙofar gida, mutane suna ta take musu baya. Wata rantsatsiyar mota aka saka ta, sannan aka ɗori sauran motocin. Layi aka yi wata bayan wata. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka dinga ficewa unguwar a hankali gwanin burgewa. Basma dai kanta a rufe yake cikin lulluɓi, sai kuka take yi ƙasa-ƙasa saboda tunanin rayuwar da za ta yi a gidan doctor. Gidan Adda aka nufa kai tsaye saboda umarnin Alhaji da ya ce sai an kai mata ita. Ta nemi yafiyarta kafin a kai ta gidan mijinta. Adda kuka ta fashe da shi saboda tsabar murna, da kira ka raba su saboda kukan da suke yi babu mai rarrashin wani. Dan daman ƙarfin hali ne kawai take yi, amma cike take da ɗokin ganinta tun ranar da ta yi wa gidan hijira. Ita ta riƙe ta har bakin motar da take ciki bayan ta yi mata kyautar katuwar sarƙar gwal wacce ta saka mata a wuyanta, sannan aka bar gidan zuwa unguwar Lagos Street, kamfaceciyar unguwa da ke ɗauke da zunduma zunduman gidaje na alfarma, wanda aka ja tunga a bakin ƙofar wani sabon gida wanda ko a ido za a gano irin manyan kuɗin da aka narka masa. Da bismillah aka umarci Basma ta fito daga motar, ta shiga gate ɗin gidan zuwa haraba har ciki da shiga ɗakinta, domin kukan da take yi bai hana ta bin umarnin Antifanna ba, har zuwa kan shimfiɗaɗɗen gadonta mai kama da na zinari. Tsakiyar gadon aka sa ta zauna, sannan aka dinga zuba mata hotuna kala-kala a cikin mayafi da wanda aka yaye mayafin, zagayayyar fuskar ta fito shar da ita. Misalin 9 na dare gaba ɗaya kowa ya kama makwancinsa. Amarya a ɗakin ta tare da wasu 'yan uwa, uwar gida kuma tana nata ɓangaren tana jinyar zuciyarta akan kishin da ke barazanar fallasa mata kai tun kafin 'yan kawo amarya su nemi wurin kwanciya. Da ƙyar ta saita kanta ta tarbi mutane ba yabo ba fallasa, har ta samu suka shige inda aka ware musu a ɓangaren amarya domin su kwana kafin safiya a yi wani bikin da ya zamo al'ada a wurin Kanurai. Ita ko aka barta da sharar kwalla jefi-jefi bayan gabatar musu da abinci kala-kala da abin da za su nema ba tare da sun takura ba. Ango kam ƙarfe 9:30 ya dawo gidan ba tare da rakiyar kowa ba, ballantana abokin da zai masa jagaba wurin isa gurin amaryarsa. Daga shi sai kansa ya isa ɓangaren uwar gidansa, wacce sai da ya sha da ƙyar kafin ya shawo kanta ta yi masa rakiya zuwa wurin 'yan kawo amarya suka gaisa. Sannan suka nufi ɗakin amarya domin ya kai gaisuwarsa ya kuma yi mata barka da zuwa. Basma tana tsakiyar kan gadonta rakuɓe, ta yi shiru kamar ba ta ɗakin, sai daddanna wayarta take yi, zuciyarta cike da tunanin hirarrakin Saif masu saka ta nishaɗi, yayin da sauran 'yan uwanta da ke falo suke ta hira suna cin abincinsu har da shewa. Sallamar Sumayya ya sa duk suka shiga taitayinsu bayan sun zuba wa ƙofar idanuwa sun hango doctor da ke bayanta. Gaishe shi suka fara yi cikin girmamawa, yana ta amsa musu a mutunce har da duka wasu ƙannan mahaifiyarsa da wasu a cikin ƙannan Falmata. Sannan ya miƙe ya nufi ɗakin Basma, Sumayya ta take masa baya. Ta bar wasu da jinjina wa ƙoƙarin da take yi, yayin da wasu suke ganin rashin aji ne yasa ba ta kishin kanta har da raka miji wurin amarya. Nan aka kaure da cece kuce, kowa da abin da yake goyon baya. Murɗa ƙofa da sallamarsa duka a lokaci ɗaya yayi, hakan yasa ta zabura saboda ɗan firgicin da ta shiga a lokacin da suka yi ido biyu. Kafin ta dawo nutsuwarta ta hango Sumayya a bayansa tamkar raƙumi da akala. Babu shiri ta tsoke fuska saboda ƙololuwar ɓacin ran da ganin ta ya haifar mata nan take.
Hakan ya sa ko sallamar su duka babu wanda ta amsawa, ballantana ta yi musu wata maganar da za su gano ta ji maganganun da suke yi mata cikin barkwanci. Amarya, ga abban Umayya na kawo miki, don haka zan tafi, amma kada ki sake masa fuska sai ya ba da kuɗin sayan bakin mu a hannu. Mugunta kika zo yi kenan ko ba sasanci ba? Ba wata mugunta abban Umayya, gaskiya ce, kuɗin sayan bakin mu muke so su zo hannu kafin mu miƙa maka amaryarka a hannu. To na ji, yanzu a yi min tsada zan biya duk abin da ake so. Babu wani wayo, yanzu aro muka baka, sai gobe idan mun gama bikin mu sannan mu karɓa. Ni na tafi, kar na cika amarya da surutu. Tana maganar ta fice da dariya shimfiɗe akan fuskarta. Basma ta bi ƙofar da harara, sannan ta miƙe daga kan gadon kamar an tsikare ta, ta buɗe ƙofar tana nuna masa hanya da hannu. Cikin tsananin fushin da ya kasa boyuwa akan fuskarta ta fara faɗin, fice min daga ɗaki, ka je can ku ƙarata tunda abin naku ya haɗa da cin fuska. Ban san me na yi maka ba kake ƙoƙarin dole sai ka nuna min iyakata. Ta ƙare maganar tare da sakin ƙofar ta isa bakin gadon da sassarfa ta kifa fuskarta tana wani irin kuka mai ɗauke da gunji. Cikin tashin hankali ya rufe ƙofar saboda tsoron mutanen falon su jiyo sautin kukanta. Jikinsa na rawa, ƙirjinsa na bugawa, ya isa wurinta ya ɗago ta. Sannan ya zaunar da ita akan gadon tana jikinsa ya shiga rarrashinta. Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya yake cewa, haba amaryar doctor, me na yi da zafi ake ƙoƙarin hana zuciya ta bugawa? To ki daina kukan mana, idan har ni mai laifi ne ba zan sake ba, aikin yafe min ko? Ya ƙare maganar yana taya ta goge hawayen da ta fara sauke ajiyar zuciya har da shashsheka. Lamo taya jikinsa tana sauke numfashi ɗaya bayan ɗaya. Hakan ne ya ƙara masa kuzarin gyara mata zama a jikinsa, ya rungume ta tsamtsam tare da sauke ajiyar zuciya a jejjere wata bayan wata. Saboda farin cikin da yake jin kansa ya wuce a kwatance. Ganin gashi ga abincin zuciyarsa gida ɗaya kuma a ɗaki ɗaya. Kafin ya ɗago fuskarta ya kai guntun gemunsa saman idanuwanta ya fara yi mata tafiyar tsutsa da gashin tana ƙara rukunkume shi suna dariya. Cikin ɗan lokaci ya samo kanta har da aika masa guntuwar harara tana rufe fuska saboda bai tsaya iya wasa da gashin gemun nasa ba, sai da ya rankwafa ya ɗan shafi labbanta tukunna. Duk da tana ƙoƙarin kawar da jikinta, miƙewa ya cikin sanyin jiki ya fice. Mintuna a tsakani ya dawo ɗakin ɗauke da wata leda ya ajiye, sannan ya cire babbar rigar da ke jikinsa ya ajiye a gefen gado. Ya yi zaman dirshan akan faffaɗan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin, ya janyo ledar yana faɗin, zo nan ki zauna amaryar doctor. Kallon shi kawai ta yi ta kawar da kai, zuciyarta cike da jin nauyinsa saboda mugun kwarjinin da ya yi wa idanuwanta. Sai da ya baje katuwar takardar ya fara kaiwa bakinsa sannan ya ƙara kiranta ta taso tana haɗe fuska ta zauna. Kallon juna suka yi suna dariya kafin ya matso da kansa dab da ita, ya jinginar da ita a jikinsa yana yar shagwaba ya ce, naman ma bai da daɗi idan ba ke zaki bani da hannunki ba. Sauran rufe bakinta ta yi tana yar dariya saboda sigar da ya yi maganar har da ɗan kukan shagwaba. Tayar da shi ta fara yi, ya zauna daidai yana shakar majinar kuka. Ko da ta yago wata tsokar kaza ta kai masa baki sai da ya shige jikinta alamun ba zai ci ba. Please ka karɓa mana. Kafin ta dire zancen yayi saurin yage bakinsa ta saka masa, yana ci yana kallon ta zuciyarsa cike da nishaɗin ganin ta fara sakin jikinta da shi. Sannan shi ma ya ɗebo ya bata a nata bakin, ta fara girgiza kai alamun bata so, amma hakan bai hana shi ƙara nufar bakinta ba. Dole ta karɓa tana rufe fuskarta alamun jin kunyarsa. Da haka suka ci suka ƙoshi, dan ko abincin daren dama bata ci ba. Waɗanda sun yi sun yi da ita ta ci, amma ta nuna musu a ƙoshe take saka ƙyale ta saboda kafiyarta da kowa ya sani ba a cika yi mata daidai ba idan ba ita ce ta buƙata ba. Haka suka gantale a wurin suna zuba soyayyar su har dare ya fara yi. Sannan ya ja ta tana nokewa ta yi brush ta koma kan gado ta dunkule. Shi kam sai da yayi wanka ya tafi ɗakin sa da ke sashen yayi shirin barci sannan ya dawo. Zuwa lokacin gidan yayi shiru, kowa ya kama shimfiɗarsa, sai da ya kulle ko ina ya kashe fitilu sannan ya koma ɗakinta. Cike da mamaki ya raba gefenta ya kwanta saboda ganin har ta yi bacci. Wayarta da ke kan gado ya ɗauka, cikin sa'a ya ganta babu security. Ya shiga inbox ya yi mata bincike, abin da ya ga ya dace ya goge ya goge, hatta contact ɗinta sai da ya yi bincike ya goge duk lambobin da bai yarda da su ba. Sannan ya koma WhatsApp ya yi ta blocking ɗin wasu numbers ɗin, sannan ya saka mata wayar a caji shi ma ya koma ya kwanta. Shiru ya yi yana ta tunanin saƙonnin Saif da ya goge waɗanda babu komai a cikin su face zallar kalamai masu jijjiga zuciya. A nan ne ya gano dalilin da ya sa ya yi hanzarin kama zuciyar ta farar ɗaya tana ƙoƙarin juya masa baya a kansa saboda shi baya yi mata kalaman yaudara a cewarsa. Murmushi ya yi mai sauti sannan ya numfasa tare da tsayar da zuciyarsa da ƙudurin shi ma zai fara yi mata kalaman da za su narkar masa da taurin kanta, tunda su ne makamarta shi ma zai riƙe su don ya ƙwato soyayyarsa da ke shirin suɓace masa akan ɗan damfarar da ya so yi masa mamaya. Alhamdulillah, abin da ya farta kenan sannan ya farzar da iska a bakinsa saboda tuno Saif ya shuɗe a duniya babu shi sai dai tarihin abubuwan alkhairin da ya shuka. Dan shi kansa ya san Saif mutumin kirki ne, sai dai gida bai ƙoshi ba ai ba za a kai daji ba. Haka ya juya kwanciya zuciyarsa cike da shauƙin ƙaunarta.
Bayan ya gama gyara mata lulluɓi, ya koma shafa jelar gashinta wanda ya baje a bayanta har gadon baya. Hular da ke kanta ya zame, ya shiga tura hancinsa tsakanin kitson kanta da ke tashin kamshin turaruka kala-kala. Nan take nutsuwarsa ta fara barin jikinsa. Tun tana barcinta hankali kwance har ya sa ta farkawa babu shiri. Ganin yanayinsa ya sa ta fara kuka da roƙon ya ƙyale ta, ita wallahi bacci take ji. Dole yayi shiru yana kallanta. Dan dama shi ba wani abin yake nufi ba, dole ya bari sai an gama biki mutane sun watse sun bar masa gidansu. Amma babu zato ya ji ya rufta ba tare da ya shirya ba. Lallaba ta yayi da maganganu masu kwantar da hankali har ta yadda ta daina kukan, sannan ya ƙara janyo ta jikinsa suka yi barci. Duk da shi ya jima barcin bai ɗauke shi ba, amma ita tuni ta koma nata baccin saboda tsabar gajiya. Tun da safe aka shiga hada-hadar taron wunin biki wanda ya zame musu al'ada bayan an kai amarya gidan mijinta. Gida ya cika makil da 'yan uwa da abokanan arziki ta ko'ina, sai watan da ake yi da kalolin abinci da abin sha gwanin son barka. Aka kira masu kiɗa suka zo suka gwangwaje taron da kiɗan kanurai, sai ɗaga hannu suke yi suna murza yatsu sama. Fili ya ɗauki gwanayen rawa, kowa yana nuna bajintarsa a matsayin taya murna ga aurensu. Basma ma ta sha ado irin na isa da takama, ta ko'ina sai kyalli take yi tamkar zara a cikin taurari. Ita ma aka sanya ta a cikin fili ta ɗan rausaya sannan ta koma mazauninta. Sumayya ma ba a barta a baya ba domin ta sha rawa tamkar ba ita ce aka yi wa kishiya ba. Saboda kishi bai hana ta cin kwalliya da takun ƙasaitar uwar gida ran masu gida ba. Iya da Badriya su ma sun yi wa Dr. Kara, duk da Badriya ta so kin zuwa amma iya ta tilasta mata sai ta zo dole saboda tsoron Basma yasa ba ta son zuwa duk inda take, gudun ta wulaƙanta su a cikin jama'a yasa ta ce da iyan kada su je, ta nuna mata dole su je, sai dai ta je bikin ita kadai dan ba ta so a dizga su a banza. Hakan yasa duk sharholiyar rawar da ake kwasa bata shiga ba, abinci ma kaɗan ta ci ta ture saboda ganin kamar ita ake kallo. Basma kam tunda ta yi musu kallo ɗaya ta ɗauke kanta, bata sake bi ta kansu da sabgar su ba, sai da iya ta zo suka gaisa babu yabo babu fallasa. Taro dai ya ƙayatar, an yi komai cikin tsari har dare yayi aka watse, kowa ya kama gabansa. Aka bar masu gida da gidansu suna jinyar gajiya, sai dai ko kaɗan gajiyar bikin bata hana doctor saukewa Basma wata sabuwar gajiyar ba. Kwanan farin ciki suka yi bayan sun shirya cikin kayan baccin su cike da begen juna akan bajintar kowane ɓangare. Yanda suka yi kwanan farin ciki haka Sumayya ta yi kwanan kishi da takaici domin bata samu rintsawa ba sai gabanin asuba saboda kukan da ta sha tun tana da ƙarfin kukan har ta koma gunji babu sauti. Damun ƙarfin hali ne kawai ta ara ta yafa, amma duk wani motsin Basma akan gefen idanuwanta yake saboda tsabar girman kishinta da ke kartar zuciyarta, don ta san ita ce doctor ya fi so fiye da kowace mace a faɗin duniya. Ya sha kasancewa da ita ya dinga ambatar sunan Basma, ta sha kama shi yana mafarki da sunanta a bakinsa. Zuwanta gidansa kuma ta san abu ne mai wahala idan bai janyo mata hawan jini ba. Hakan yasa bata samu sauƙin abin da take ji ba har sai da bacci barawo yayi nasarar sace ta, saboda Umayya tana gidansu. Kannanta da suka zo bikin sun tafi da ita, bata samu damar tashi ba har zuwa ƙarfe 8 na safe, sai da doctor ya bubbuga sashenta saboda zaton kishi ne ya hana ta fitowa kuma yake shirin hana ta basa abin kari. Firgigit ta miƙe tana murza idanuwan da ta faɗa ban ɗaki, a gurguje ta yi wanka da alwala ta fito. Zuwa lokacin ya daina bugun sashenta, ya koma kiranta a waya. Cikin sauri ta ɗauka kamar ba ta son magana ta ce, "Ku jira ni." Abin da ta iya faɗa kenan ta katse kiran ke da jin haushinsa cikin zuciyarta. Tsakanin minti 10 ta idar da sallah ta shirya, sannan ta faɗa kicin tana hada-hadar shirya musu abin kari wanda ta san shi yasa ya neme ta. Daban da haka shauki da zumuɗin amarci ai ba zai sa ya tuno da ita ba. Tana tsaka da aikin ya sake buga mata ƙofa, ta fito ta buɗe masa, bata jira komai ba ta juya fuskarta a haɗe tana gyara zaman hular da ke kanta. Murmushi kawai yayi sannan ya biyo ta, zuciyarsa cike da tausayinta saboda ya fi kowa sanin kawaici da haƙurin da take yi masa akan lamarin Basma, wanda ko ya so ya ɓoye baya iyawa. Bayan ta ya tsaya tare da rungumota yana mata magana ƙasa-ƙasa, amma ta yi banza da shi, musamman ƙamshin da ke fita a jikinsa ya yi mugun taɓa mata zuciya. Nan take hawayen kukan zuciya fara sako mata akan fuskarta ba tare da mata sani ba. Zokar da take yi wa hawayen da niyyar su koma yasa ya gano kuka take yi, jikinsa ne yayi sanyi ƙalau. Ya juyo da ita a hankali ya fara share mata hawayen cikin tausayawa ya ce, "Ki ƙara haƙuri da ni Ummu Umayya, Allah ya gani ban da niyyar rashin adalci a zamana da ku a gidan nan, don haka ki kwantar da hankalinki, zan yi adalci duka a tsakaninku kamar yadda na sanar da ke. Allah ya baka iko." Tana ƙare faɗin haka ta juya tana ƙoƙarin kwashe Irish ɗin da take soyawa. Rungume hannu yayi a ƙirji, idanuwansa a kanta yana sauke ajiyar zuciya. Kafin ya sauke hannunsa ya shiga taya ta aikin yana tsokanar ta. Tana share shi har suka gama, tare suka sauko da abun karin zuwa falon ƙasa.
Wanda ya zamo mahaɗa tsakanin sashenta da na Basma. Ta fara zuzzuba musu komai a mahallinsa, shi kuma ya nufi wurin Basma da niyyar kiranta. Sai dai yanayin da ya tarar da ita ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba, saboda kuka take yi sosai, saboda takaicin ya shige wurin matarsa ya barta daga bari ya tayar da ita, amma ya yi zamansa. Da sassarfa ya isa inda take kwance tana ta gunjin kuka, ya ɗago ta tare da haɗe ta jikinsa yana tambayar, "Lafiya, me aka yi miki?" Ture shi ta yi daga jikinta saboda ƙamshin girkin da ke tashi a jikinsa. Ta fara magana cikin fushi tana cewa, "Wato abin karin ma kai ka haɗa ko? Tunda baka so ta sha wahala, to ka koma wurin ta mana, tunda can ka fi son zama." Murmushin yaƙe kawai yayi saboda gaskiya ta yi masa yawa. Kafin ya gayyato ɓacin rai ya yafa wa fuskarsa gudun yayi saken da gidansa zai zamo ikonta, dan ya kuma tauna tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. Sakin ta yayi ya nufi hanyar fita yana cewa, "Ko ni na dafa ai ba laifi ba ne, mata na nayi wa dan su ji daɗi. Ki same mu a main palo, ke kaɗai muke jira, komai ya zama ready." Yana ƙare faɗin haka ya fice ya bar ta sake da baki tana kallon ƙofa. Kafin ta yi ƙofa ta tashi ta rufe ɗakin ta, ta koma kan gado ta kwanta tana cika tana batsewa. Dan dama can jikinta duk ciwo yake mata. Tsawon minti 5 suna zaman jiran ta fito su yi breakfast ɗin, amma shiru, babu alamun za ta fito. Hakan ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Shi yasa da Sumayya ta miƙe da niyyar kiranta ya dakatar da ita, sannan ya ba da umarnin su ci kawai, idan ta fito ta ci nata. Cike da jin daɗi ta zauna tana yi masa hira da niyyar faranta masa rai saboda ganin Basma ta ɓata masa. Amma har suka ci suka gama bai saki fuskarsa ba, domin abin da Basman ta yi tamkar shi ta kunyata a idon Sumayya, tunda ta nuna bai isa da ita ba. Abin da Sumayya bai taɓa yi masa ba kenan, dan ba ta jayayya da shi ko da ita ce da gaskiya, ƙyale shi take yi da halinsa. Amma gashi tashin farko ita daga zuwanta za ta ɓata masa tsarin gida. Salon ita ma ta koya idan ta ga tana yi baya nuna mata ta yi kuskure. Ransa a ɓace ya miƙe, zuciyarsa tana zafi, ya nufi ɗakinsa da ke sashen Basma, ya bar Sumayya zaune tana kumshe dariya. Da ya shige ma har da miƙewa ta taka rawar jin daɗi. Ko da ya shige ma miƙewa ta yi ta taka rawar jin daɗin ta fara jin kansu tun ba a je ko ina ba. Basma kam motsin rufe ƙofar da ya yi tare da bugun zuciyarta ƙofar ta buga. Cikin sauri ta sako daga kan gadon ta buɗe ɗakin ta nufi nasa ɗakin, ƙirjinta yana bugawa. Domin ita kanta ta san bata kyauta masa ba. Har ta gaji da bubbuga masa ƙofar bai yi dogon motsi daga kwanciyar da yayi ba. Kansa a sama yana tunanin hanyoyin da zai saita ta wacce za ta yi saurin kamawa. Dole ta ja kafafuwanta ta koma ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta fara danna masa kira, amma yana danna mata busy. Dole ta koma tura masa sako da ban haƙuri akan za ta fita ta yi breakfast ɗin ya zo ya raka ta. Nan ma banza yayi da sakonta, bai mata reply ba. Jiki babu kuzari ta fito main palo saboda ganin da gaske fushin yake yi da ita. A nan ta hango kayan abinci saman dining, babu kowa a wurin. Ranta a jagule ta nufi ɗaya daga cikin kujerun ta ja ta zauna tana ɓata fuska. Serving ɗin kanta ta yi tana ci tana tsuke fuska tare da goge hawayen da ke ta shillo akan kumatunta. Haka ta tusa abincin ba dan yana mata daɗi ba, saboda fushin da yayi da ita ba ƙaramin saka ta damuwa yayi ba. Tsam ta miƙe ta koma ɗakin ta ta faɗa kan gado tana kuka kafin ta ji ƙarar buɗe ɗakin nata da takun tafiyarsa zuwa bakin gadon ya zauna. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Da kin daina kukan banzan da kike yi, kin fuskanci abin da ya dace ki yi, saboda zama ne za mu yi na mutuwa ta raba, ba zaman shirme ko yin abin da zai ɓata wa juna rai ba. Domin kamar yadda kika san ina son ki, haka nake son matata. Ba kuma zan yi abu dan na faranta miki ita na ɓata mata ba, kamar yadda ke ba zan yi miki abu da gangan domin ta ji daɗi ba. Saboda haka ki gyara takun tafiyar kishinki mai saka ki yin abubuwan da ke kanki zaki cuta a kansu, ba ni kaɗai ba. Dole ne zaki zama mai haƙuri da shanye abubuwa ko da ba su yi miki daɗi ba, saboda Sumayya tana da haƙuri sosai, tana da kawaici da kawar da kai ko da an ɓata mata rai. Don haka idan kika ce ke a haka zaki ci gaba tafiya, ke ce zaki fi kowa shan wahala a cikin gidan nan, saboda ita ko ta ji haushin ba za ta bari ki sani ba. Ni kuma ba zan ɗauki wasu tsarabe-tsaraben da za su lalata min tsarin gidana ba. Yana da kyau ki nutsu ki san me ya dace ki yi a wannan lokacin, saɓanin abin da ya faru a baya, saboda da can da yanzu ba ɗaya ba ne. Dan baki da hurumin nuna wani, ki nemi jera shi da ni a matsayi. Ni ɗin dai ni ne ƙwallon ƙwal kamar rai, ke kuma akwai irin ki gare ni. Idan kika yi wasa za ta ƙwace miki ne ta barki da cizon yatsa. Idan ma baki san yadda ake yin kisa da kisisinar zaman kishi ba, ki fara koyo tun daga yanzu, kafin tafiya ta yi nisa ki fara ganin ba a yi miki adalci ba." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina.